A takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce matashin ya yi yunƙurin tunkarar shugaban ƙasa Bola lokacin da yake jawabi a ziyarar da ya kai Kaduna. Matashin yana da lalurar ƙwaƙwalwa. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a Kaduna, Mansur Hassan ya fitar, ya ce binciken da aka gudanar ya nuna cewa an haifi matashin mai suna Muhammad da ciwon matsalar ƙwaƙwalwa. Ya ce an bar matashin ne ya shiga wajen taron saboda an gano masoyin jam'iyyar APC ne, kuma yana ɗauke da hoton Bola Tinubu da Gwamna Uba Sani. A nan kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya nuna damuwa kan yadda harkar tsaro ke taɓarɓarewa a wasu yankunan jihar Kebbi. Yana mai miƙa ta'aziyya ga al'umma da harin 'yan ta'addan ya shafa. Wannan na cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a 20 ga watan Yunin shekarar 2025. Malami ya bayyana alhininsa kan asarar rayuka da dukiyoyi da aka yi sakamakon hare-haren da aka kai yankunan Aguyi da ke Argungun, Ɗan Muntari a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da kuma Tadurga a ƙaramar hukumar Zu. Malami ya roƙi Allah ya ji ƙan wanda suka rasa rayukansu tare da fatan kuɓutar da wanda ke hannun 'yan ta'adda. Yana mai cewa bai kamata a siyasantar da lamarin tsaro ba. Ya kuma yi kira ga gwamnatin jiha da ta tarayya su ƙara zage dantse wajen tabbatar da tsaron lafiyar al'umma da dukiyoyinsu a jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Daga ƙetare kuwa, yayin da yaƙin Isra'ila da Iran ya shiga mako na biyu, inda ƙasashen biyu ke ci gaba da kai wa juna hare-hare, ministocin harkokin wajen ƙasashen Turai sun yi wata ganawa a birnin Geneva na Switzerland domin kawo ƙarshen yaƙin. Ganawar na zuwa ne bayan da Shugaba Trump na Amurka ya ce nan da makonni 2 zai yanke shawara kan ko ƙasarsa za ta shiga yaƙin kai tsaye ko kuma a'a. Ya ce wa'adin wata dama ce ta zama kan teburin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isyaku Muhammad. Ni da na karanta, Fatima Adam Aliyu, nake cewa ku ci gaba da bibiyar MGR Broadcast a duk shafukan da kuke da su. Mu kasance lafiya.